Barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanku da arzikin kasancewa tare da mu a cikin karatun littafin Ruhin Jarumtaka na marubuci Umar Muhammad Sangaru, wanda ne Sharifu Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Kansakali TV. So kada manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Kowane shiri daga cikin shirye-shiryenmu za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Ruhin Jarumtaka babi na 15 mai taken Marganu da Janu. Aljani Gulzab ne a cikin gizagizai ke ta faman sharara uban gudu, kai ka ce tauraruwa ce mai wutsiya. Yarima Marganu da Gimbiya Janu na zaune bisa gadon bayansa. Tun da suka fara tafiyar, Gimbiya Janu ta haɗe fuska bata sake kallon inda Yarima Marganu ke zaune ba. Shi kuma Yarima Marganu zuciyarsa ce ke ta farfasa kamar za ta ƙone, idanuwansa sun kaɗa sun yi jawur, za ka iya cewa Yarima Marganu bai taɓa fusata a rayuwarsa irin ta wannan lokaci ba. Yanzu a ce duk wahalar da na sha a kan hanyar zuwa dajin Barsas ta tashi a banza, menene na yi wa wannan yarinya har da za ta tsane ni haka? Na sayar da rayuwata, na shigo cikin dazuzzuka masu haɗari, na sha baƙar wahala, amma a ƙarshe a ce na tashi da tutar babu. Shin menene abin da ke tsakaninta da Aimanul Faris? Haka dai Marganu ya ta yi wa kansa tambayoyi ba tare da ya samu amsarsu ba har suka shafe tafiyar sa'a 4 cur. Ko da Yarima Marganu ya fuskanci cewa Gimbiya Janu ba za ta ba shi fuska ba, sai ya matsa kusa da ita ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, "Ya ke wannan Gimbiya, ina son mu yi magana ta nutsuwa da fahimta." Kafin ya rufe bakinsa, Gimbiya Janu ta juyo ta kalle shi, fuskarta babu yabo ba fallasa. Marganu ya sake yin murmushi gami da gyaran murya ya ci gaba. Shin akwai laifin da na taɓa yi miki ne? Ki sani cewa tun ina yaro ɗan shekaru 9, bokan garinmu yake nuna min hotunanki a madubin tsafi. Tun daga lokacin na kamu da tsananin ƙaunarki, yadda nake ƙaunarki gani nake babu abin da ba zan iya yi ba idan na rasa ki. Me yasa ko sau ɗaya baki taɓa nuna min soyayya ba? Mahaifina da mahaifinki abokai ne waɗanda suka taso tun daga yarinta, kuma dukkaninsu suna so su haɗa aure tsakaninmu. Me yasa ba za ki ƙaunace ni kamar yadda nake ƙaunarki ba? Ko da Gimbiya Janu ta ji bayanan Yarima Marganu, sai ta turɓune fuska ta ce, "Ya kai Yarima, ina so na sanar da kai cewa shi so gaman jini ne, babu ruwansa da kyawu, matsayi, shekaru ko wani waɗannan. Ka yi haƙuri, Allah bai saka min sonka a cikin zuciyata ba. Ni kaina tausayinka nake ji, saboda yadda kake wahala akan neman soyayyata. Shin babu waɗanda suka fi ni kyawu ne da matsayi a birninku? Kai sani cewa tuni wani ya gama mallakar zuciyata. Ka yi haƙuri, ka daina so na domin ba za ka taɓa mallakata ba." Yarima Marganu ya ji tamkar an soka masa kibiya mai dafi a tsakiyar zuciyarsa, fuskarsa ta fara gyatsinewa, hawaye mai zafi ya fara kwaranyowa daga cikin idanunsa saboda tsananin fusata. Baƙin ciki da takaicin maganganun da Gimbiya Janu ta faɗa masa ya ɗago da kansa ya daka mata wani wawan harara irin wanda ke firgita ƙaramin jarumi ya gudu daga filin daga. Jikin Gimbiya Janu ya fara kyarmar razana, Marganu ya ɗaga hannunsa da niyyar sharara mata mari, ko da hannunsa ya kusa taɓa kuncinta sai ya kasa marinta. Ya fara karkarwa, idanunsa suka ci gaba da zubar da hawaye. Gimbiya Janu ta haɗe fuska domin babu abin da ta tsana a rayuwarta kamar mutum ya zabga mata mari a fuska. A baya mun ga lokacin da Jaruma Riya ta sharara mata sai da ta yi haɓo, wurin zamanta kawai ta koma ta zauna, fuskarta a murtuƙe kamar ba ta taɓa dariya ba. Yarima Marganu ya zaro takobinsa ya zo gabanta ya tsaya cikin rashin tsoro da tsantsar kafiya. Gimbiya Janu ta ɗago kanta ta dube shi. Marganu ya durƙusa a gabanta bisa gwiwoyinsa ya ce, "Gimbiya, ki faɗa min gaskiya, kina so na ko kuma ba kya so na?" Gimbiya Janu ta kalle shi cikin rashin tsoro ta ce, "A kan wani dalili zan ƙi ka, kai fa tamkar ɗan uwa kake a wajena." Maimakon zuciyar Marganu ta yi fari, wani baƙin ciki ne ya sake lulluɓe shi. Ki amsa min tambayata. Kina so na ne ko a'a? In ji Yarima Marganu. Shiru kawai Gimbiya Janu ta yi har tsawon ɗan lokaci. Marganu ya gaji da jira, ya shafa kaifin takobinsa ya ce, "Idan kina so na kin tsira, idan kuma baki aure ni ba, take zan kashe kaina a wannan wuri, sannan ke ma na kashe ki." Cikin tsawa. Hantar cikin Gimbiya Janu ta kaɗa don ta tabbatar da cewa Yarima Marganu da gaske yake.
Ko kaɗan babu alamun wasa a cikin maganganunsa. Gimbiya Janu ta dube shi a fusace tana shirin cewa ba ta son sa. Kwatsam sai tunanin Aimanul Faris ya faɗo mata a rai. Gimbiya ta ji babu abin da take so a duniya kamar sake kallon fuskar Aimanul Faris. Marganu ya fara kyarma yana shirin fille kanta. Ya ji ta fashe da kuka, al'amarin da ya matuƙar ba shi mamaki kenan. Tabbas na fuskanci ba ƙaunata kake ba. Ya za a yi ka kashe wanda kake so sannan ka kashe kanka? Wannan wace irin soyayya ce? Ka taɓa ganin an kamu da son mutum farat ɗaya? Ka yi haƙuri sai mun koma birninmu zan faɗa maka hukuncin da na yanke a kan soyayyarka, in ji Gimbiya Janu, hawaye na zuba bisa kyawawan kumatunta. Wata irin kunya ta rufe Yarima Marganu, ya sunkuyar da kansa ƙasa ya ce, ki yi haƙuri ya masoyiyata, tabbas soyayya ce ta rufe min idanu. Da a ce na rasa ki gwanda a ce na mutu, don hakan shi ne zai fiye min sauƙi. Tabbas na yi alƙawari daga yau ba zan sake kawo miki batun soyayya ba har mu isa birninku, domin na ji amsar da za ki bani wacce nake fatan ta kasance mai kyau. Gimbiya Janu ta share hawayen idanunta ta yi wa Marganu murmushi mai taushi a karon farko. Wani irin farin ciki ya lulluɓe Marganu, ya ji tamkar kansa zai fashe. Haka dai suka ci gaba da tafiya har tsawon kwanaki 18. A cikin waɗannan kwanaki, Yarima Marganu ya zamo abokin Gimbiya Janu na kusa, sukan shafe yini guda suna hira. Yarima Marganu ya ji hankalinsa ya kwanta sosai domin gani yake tamkar Gimbiya ta amince da shi ne. A ranar da kwana na 18 ta cika ne aljani Gulzab ya dira a bakin ƙofar birnin Damashkar. A bakin ƙofar garin su Yarima Marganu suka yi arba da Sarki Ayubu Zairi da Sarki Ratanam. A wannan lokaci ne Yarima Marganu ya ƙare wa Sarki Ayubu Zairi kallo, ya ga cewa Ayubu Zairi dogo ne kakkaura mai murɗaɗɗen jiki. Murmushi kawai Yarima Marganu ya yi domin ya ga jikin maza. Sarki Kufuru suna saukowa Gimbiya Janu ta ruga da gudu wajen mahaifinta ta rungume shi, ya ƙanƙame ta a ƙirjinsa yana rintsa idanunsa, hawayen farin ciki na zuba. Lale marhabin da dawowar 'yata, da fatan dai ba su yi miki wani abun ba, in ji Sarki Ayubu Zairi. Gimbiya Janu ta janye jikinta daga nasu ta ce, ba abin da suka yi min, wata ƙasaitacciyar fada ma suka kai ni. Ayubu Zairi ya cika tsananin mamakin wannan abu. Maimakon Yarima Marganu ya ƙarasa inda mahaifinsa ke tsaye, a inda yake tsaye a nan ya tsaya ƙiƙam kamar gunki, yana kallon Gimbiya Janu domin ya ji amsar da za ta ba shi, amma shiru. Sarki Rataram ya tako da ƙafafunsa ya zo inda Yarima Marganu yake, suka rungume juna yana mai nuna tsananin farin cikinsa bisa dawowar Yarima Marganu. Ɗana, haƙiƙa ka cika sadauki kuma jarumi abin kwatance, domin kai abin da manyan jarumai ma da ƙyar su iya. Ina so ka bani labarin tafiyarka tun daga sa'ad da muka rabu da kai. Marganu ya ajiyar zuciya ya dubi inda Gimbiya Janu ke tsaye, sannan ya sake duban mahaifinsa ya fara bashi labarin tafiyarsa tun daga farko har ƙarshe. Alamun tsoro da razana suka bayyana ƙarara a kan fuskar Sarki Rataram ya ce, ba ka da hankali ne? Me ya sa ka yadda da sharaɗin Sarki Kufuru na kamo su Aimanul Faris da Sarkin Ɓarayi? Shin ka samu nasarar kamo ko da ɗaya daga cikinsu ne? Ka aikata babban kuskure da ka sare kan gunki Barzasa. Na rantse da karagar mulkina, wannan sarauniya ba za ta daina farautarka a duniya ba. Tabbas kana buƙatar tsari, don haka yi maza ka zo mu koma birninmu domin mu je wurin Boka Hubbazu ya baka maganin tsari da sharrin maƙiya. Sarki Ratanam na gama faɗin haka ya fizgi hannun Yarima Marganu domin ya ja shi su tafi, amma Marganu ya turje ya ƙi tafiya yana kallon Gimbiya. Sarki Ratanam ya yi yayi amma ina, Marganu ya ƙi tafiya. Sarki Ayubu Zairi ya zo inda suke tsaye ya dubi Yarima Marganu ya ce, gaishe ka babban jarumi, haƙiƙa kai mini babban aiki wanda ban san da me zan saka maka ba. Yarima Marganu ya haɗe gida ya ce, ban gane baka san da me za ka saka min ba, don me na yi wannan tafiyar? Sarki Ayubu Zairi ya murmushi ya ce, zan yi magana da Gimbiya kuma zan shawo kanta, za ta amince, kada ka damu. Yarima Marganu ya ce, ai amincewa kan ta zama dole, idan ba haka ba kuwa zan faɗi me zan yi. Yana gama faɗin haka ya nufi inda Sarki Ratanam ke tsaye, suka rankaya bisa dawakai suka fice daga birnin. Sarki Ayubu Zairi ya ja Gimbiya Janu zuwa gidan sarautarsa yana ta yi mata tambayoyi a kan abubuwan da suka faru a yayin da take hannun su Aimanul Faris. Gimbiya Janu ta yi ta ɓoye masa, ba ta bayyana haƙiƙanin abin da ya faru ba. Hankalin Sarki Ayubu Zairi ya kwanta ya saki ransa. Daga wannan rana Gimbiya Janu ta nemi kafintan da ya fi kowa iya sassaƙa a birnin Damashkar.
Ta bayyana siffofin Aimanul Faris, ya sassaƙa gunki mai irin kamannin Aimanul Faris, kai ka ce Aimanul Faris ɗin ne. Da zallar ɗanyen dutsen yaƙutu mai tsada aka yi amfani wajen ƙera wannan gunki. A sirrance Gimbiya Janu ta sa aka rubuta mata sunan Aimanul Faris a kwarin gadon bayanta da dara-daran rubutu. An yi rubutun ne da baƙar tawada, kuma wanda ya yi gwani ne sosai. Ba ƙaramin kyau suka yi ba a gadon bayan nata. A duk lokacin da Sarki Ayubu Zaidu ya kawo wa Gimbiya Janu batun Yarima Marganu, sai ya ga ranta ya ɓaci, ta tashi ta fice daga inda yake ba tare da ta yi masa sallama ba. Hakan ne ya ɗugunzuma hankalin sarkin, domin ya tabbatar da cewa in dai ba aura wa Yarima Marganu Gimbiya ba a wannan karan, alaƙar da ke tsakaninsa da Sarki Ratanam za ta rushe. Bisa wannan dalili ne ya fara tunanin me ya kamata ya yi. Lokacin da Sarki Ratanan tare da ɗansa Yarima Marganu suka fito daga cikin birnin Damashkar, sai suka yanki daji suka yi ta gudu kamar za su tashi sama. Kowa kalla a cikinsu za a ga fuskarsa a murtuƙe. Shi dai Sarki Ratanan abin da ya sa ya murtuƙe fuskarsa shine me ya sa Yarima Marganu zai amince da sharuɗɗan Sarki Kufuru ba tare da ya tunani mai kyau ba. Shi kuma Yarima Marganu haushi kawai yake ji akan Gimbiya Janu ta ƙi ta bashi amsar matsayinsa a cikin zuciyarta. Har suka shafe tafiya mai tsawon gaske ba tare da ɗayansu ya ce uffam ba. Bayan shuɗewar waɗansu sa'o'i suka fara hango wani tafkeken daji mai yawan dogayen duwatsu. Idan ba a manta ba, a wannan daji ne muka ga Sarki Kufuru tare da 'yarsa a kwanakin baya. Sarki Rataram da ɗansa Yarima Marganu suna zuwa suka afka cikin dajin ba tare da shakkar komai ba. Bayan shafe doguwar tafiya suka iso bakin wannan ƙaton ƙoƙon dutse wanda aka rufe da ƙatuwar ƙofa ta sihiri. Sarki Ratanan ya je ya soka ɗan yatsansa a cikin waɗannan jajayen rubutu da ke jikin wannan ƙofa. Sararin samaniya ta fara kaɗawa, ƙara mai cika dodon kunne ta cika dajin. Iska mai ƙarfi ta fara kaɗawa tana sa ganyayyen bishiyoyi suna rangaji. Sarki Ratanan da ɗansa Yarima Marganu ko gero ba su yi ba har komai ya lafa. Wannan ƙatuwar ƙofa ta buɗe, Ratanan da ɗansa Yarima Marganu suka shige cikin ƙoƙon, inda su ma suka tsinci kansu a cikin wannan makekiyar fada. Ko ina ka duba kuyangi ne ke ta ayyuka, suka ratsa tsakiyar kuyangin suka nufi karagar Boka Hubbazu. A wannan karon Boka Hubbazu bai taso ba domin taryarsu. Jira ya har suka ƙarasa inda yake, maimakon ya zaunar da su kan karagarsa, sai ya nuna musu wasu kujeru guda uku da ke gefen karagar suka zazzauna. Boka Hubbazu ya gyaran murya ya ce, "Lale marhaban da zuwanku, na san abin da ke tafe da ku kuma na san maganin matsalarku. Ya ku waɗannan baƙi nawa, kun zo ne domin na muku maganin tsari a kan abokan gabar Yarima, haka ne?" Sarki Ratanan gyaɗa kai. Boka Hubbazu ya sake cewa, "Haƙiƙa kai Marganu ka tsokano tsuliyar dodo. Sarauniya Rauziya gagarumar matsafiya ce. Zan iya cewa in ban da ni da waɗansu mutane guda biyu babu wanda ya fi ta ƙarfin sihiri a duniya. Gunki Barzasa ba gunki ba ne, wani taƙadarin shaiɗanin aljani ne. Lokacin da ka fille kan gunkin, wannan aljani baya nan, domin baya zuwa wannan birni face lokacin bauta ya yi. A yanzu haka ya je wannan birni ya ga dukkanin ɓarnar da ka yi kuma ya yi baƙin ciki matuƙa, musamman ma kashe Sadauki Jautaru da ka yi. Domin shi wannan Jautarin shi ne mai yiwo farautar mutanen da za a yanka wa gunki Barzasa. Kai, shi ne ma yake fille kan mutane a cikin ƙoƙon wannan gunki. Ina so ku yi duba zuwa cikin wannan madubin tsafi nawa domin ganin tattaunawarsu da Sarauniya Rauziya suka yi a kan Yarima Marganu." Boka Hubbazu ya nuna wani allon tsafi da ke rataye a jikin bangon fadar da hannunsa na hagu. Take allon ya yi fari ya fara nuna abin da ya faru. Ɗakin taro ne mai faɗin gaske. A tsakiyar ɗakin an ajiye wani ƙaton teburi wanda aka kewaye da kujeru. Zaune a kan waɗannan kujeru waɗansu mutane ne guda uku da aljani guda ɗaya. Kallon farko Yarima Marganu ya yi wa macen da ke zaune a tsakiyar ya gane wace ce. Ba wata bace illa Sarauniya Raujiya. Cikin kakkausan murya wannan aljani ya fara jawabi da cewa, "Wannan yaro sunansa Marganu, ɗan Sarki Ratanan ne da ke birnin Hirtoliya. Wannan yaro yana da tsananin sa'a a kan wannan tafiya da ya yi, shi ya sa har ma ya rawo ta cikin wannan gari namu har ya yi nasara. Zan yi tsafi na ba ku taswirarsa wacce a duk inda yake a faɗin duniya za ta nuna. Umarnina shi ne a kamo mana wannan yaro domin mu kai shi kurkukun da ke saman wannan tsauni namu." Sarauniya Rauziya ta cije harshe ta ce, "Ya mai girma mai iko, ka ba mu umarnin fille kansa mana kawai.
Aljanin ya bushe da dariya ce, "Ni na san abin da ku ba ku sani ba." Yana gama faɗin haka ya yi tsafi, waɗansu fararen takardu suka bayyana, sannan a hankali zane-zanen taswira ta fara bayyana a kan kowacce daga cikin waɗannan takardu. Wani irin farin haske mai kashe idanu ya bayyana a kan taswirar daidai inda birnin Damashkar take. Aljanin ya sake bushewa da dariya ya dube su ya ce, "Kun ga wannan farin haske? Shi ne inda Yarima Marganu yake, babu inda zai shiga a duniya ba mu lalubo shi ba. Tabbas ina son a kamo mana shi a raye domin ya fuskanci hukunci." Sarauniya Rauziya ta yi murmushin mugunta ta ce, "Ya shugabana, wannan aiki da ka ba mu, ai shan ruwa ma ya fi shi wahala a wajenmu. Ka ba mu sati guda ɗaya rak, da izininka za mu kamo shi kuma mu gabatar da shi a gabanka." To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karatun littafin Ruhin Jarumtaka na marubuci Umar Muhammad Sangaru, wanda ni Sharihu Usman ke karanta muku a nan tashar Kansakali TV. Kada a manta ya mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shirye.